Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 47 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif zan karanto muku. Nokin ta ji an yi, ta manta ba ta taba shiga hotel ba. Ta san kuma Fuzal ne, shi yasa kuma ya fi bata ya fa rigar baccinta a jikinta ta je ta buɗe ƙofar. Allah ya sa Fuzal ɗin ne. Ransa ne sake mugun ɓaci, yanzu da ma'aikacin hotel ne haka zai kalle masa a jikin mata. Shikenan kuma ya kalli banza. A tsorace ta ce, "Sannu da zuwa." Tsaki ya ja ya haɗa ta da ƙofar, ya bangaje ta gefe ya gaba. Sharri Mana ta soyi ta tafi lu ta faɗi tuma ƙasa ta fashe da kuka. Ta ce, "Ka da ke ni." Fuzala tana da cikin sa ya ruɗe. Ta waye da sauri yana, "Ya haƙuri, ban san zaki faɗi ba. Na ture ki, ban san baki da ƙarfi ba ne." Manar tana kuka ta ce, "Dama kana sani kuma ai duka na kai. Ni din ne na da keki? Ki ji tsoron Allah Manar, ta zan da ki matata? Gashi na akan kana jin haushi na ka da ke ni." Tashin ta ya ce, "Tashi to," ya ɗaga ta. Ta ce, "Ni jiri nake ji wallahi, mara ta ciwo, na san ma bari zan yi. Shikenan ciki na zai zube." Bari Fuzal ce, "Daga wannan faduwar sai ciki ya zube? Wallahi idan mala'iku suka amsa bakin ki cikin nan ya zube, ba ni ba ki. Dan iskanci sai ki ce wani ciki zai zube. Idan kika faɗa a daidai fa, ana so a raka furta alkhairi." Tashi ce da kyar ta haura saman lafiyayyen gadon, sannan ta lulluɓe jikinta. "Ba za ki ci abinci ba?" Ta ce, "Na koshi." "Ba ki da hankali haka bebi na zai kwana da yunwa?" Mana za ta yi magana ya lulluɓe ta da masifa, dama haushinta yake ji. Kaɗan yake jira, ya ce, "Dama haushinki nake ji. Na hana ki a bikin kiji ko ke mai taurin kai. Saboda ina lallaba ki ko saboda ina wasa da ke. Ban san faɗa miki magana ki ji ba." Mana jikinta ne sanyi ta ce, "To ka yi haƙuri, na daina. Amma ka san zaman gari ɗaya ba wasa ba, kuma muna mutunci ne. Bai kamata ba ai sai ya ce wulakanci ne dan na auri mai kuɗi. Ko ma ai yanzu ya riga da ya auri Farida, mutunci ya sake kulluwa tsakanin. Ba inda za a yi in dai ba zargi na kake yi ba. Me abin damuwa sai dai idan kar ki lalata min aure." Ya katse ta. "Zaki ce wani abu. Ni fa na san soyayyar maza haka kawai kuna hira yana jin daɗi. Idan kun gaisa ba shikenan ba. Menene wani hirar har kina yi mishi dariya? Ina kallo fa kina kallon sa, ko ban ganki ba ne?" Manar kanta ta dafe ta ce, "Wayo na shiga uku. Ni na kalli Belloti a ƙoƙari ya zan miki har cewa kika yi yana jin daɗi. Baki kalle shi ba, ta yaya kika san yana jin daɗi? Kun wani jero tare, kin san Allah ba maganar wasa ba. Wannan shine last warning da nake miki, idan ya wuce gaisuwa bana son wata hira tsakaninku. Idan kika sake duk abin da ne miki kar ki ji haushi. Har yana wani cewa wai kun ci gyaɗa tare da Sulawai. Kina yaye mishi hakora. Wani irin magana ce wannan yi? Wace magana zaki da ki faɗa musu? In kin koma to wallahi zaki jawo kanki sai kin shekara baki da ƙauyen nan ba. Na faɗa miki kar ma ki sake ce min zaki je ganin Annatu." Mana ta ce, "To na ji, a yi haƙuri, ba zan sake ba sarkin mita. Ni ne ma mai mitar ko? Wasa fa ne maka." Tsaki ya ja mike sanye da jallabiyar ruwan toka zai fita. "Ina zaka je kuma?" Bai kula ta ba ya fice. Saman gadon ta haura tare da kwanciya ta shige bargo. Sai gashi ya dawo an biyo shi da abinci lafiyayye a tire. Ɗakin zai sa waki ya ce, "Ai sai ki sauko mu ci abinci. Dama ku mata idan kun ga an damu da ku sai ku tsiri wa mutum iskanci. An ce ku yi abu ba za ku yi ba, shi yasa maza ke ba ku wahala." Manar ta shiru dai ta sako ta zo ta duba abincin. Duka ta ce, "Cin zanci da ti. Ni kuma gashi na ga babu ti din. Tun muna mota farkon tawar mu kika dame ni, ke plantain zaki ci. Na san an kawo miki da chips kin ce ti. Ni ba zan yi sake wahalar magana ba." Manar ta ce, "Shikenan zan ci." Haka ta sako, ta san ba ta so ta sake sashi magana. Inda yake jin haushinta zai iya yi mata wani abu su ƙara yin faɗa. Hakan yasa ta sako take cin abinci. Shi ma yana cin nasa, ta gama ta sha lemo ta wanke bakinta ta kwanta ta bar shi yana ta waya da mutanensa na ƙasar waje akan business ɗinsu. Yana waya hankalinsa yana kan Manal da take shirin bacci ta rufe ido. Ya ce, "A yau bacci zaki ko ma ki kira ni?" Murmushi ta ce, In kira ka a yau yanda kake jin haushi na ka sake min wani faɗan. Falo ya fito yana wayar a zaune saman kujera yana kallon wasu waƙoƙin Hausa a wata channel da suke sa kala-kala. Mana tana da kwance ta ji kiɗan ya ishe ta, ta fito falon da lemanta a hannu. Tana sha tana rawa. Rawarta take yi kala-kala saboda dama suna rawa a school ɗinsu. Bin kiɗan take yi har da ƙaro bolin. Fuzal yana waya ya ce, "Baby na fa." Manar ta ce ba abin da zai yi, exercise nake masa. Ya sake cewa, "Baby na fa, son shal karki mun asara. Ba kya jin magana, kin fiye rigima. Idan an toshe nan sai ki bullo ta can." Dawowa ta zaman cinyarsa ta zauna. Ta ce, "Wallahi kai dai kana takura a rayuwata." Tana zaune yana waya ne, daga ta ja gemunsa sai ta ja gashin kansa. Yana hana ta saboda wayar da yake mai muhimmanci ce, amma ina. Daga ƙarshe ma bayan shi ta dawo ta jawo kansa ta ce, "Kitso zan yi maka." Tana ta gulgula mishi gashin kansa. Daga ƙarshe kuma ta dawo ɗaya kunnen nashi da baya waya ta yi mai magana. Tana, "Kitso ne maka mai kyau, ka taso ka je ka gani." Dan Allah baby ki ƙyale ni, za fa ki hana ni wayan nan. Ki bari in gama tukunna. Ina Manar iya shegen da take yi kala kala. Ya san ta fara haka ba jin magana take yi ba. Katse wayar yayi ya kashe kayan kallon ya ce, "Mu je na raka ki ki kwanta, in ya so na dawo." Da murmushinta ta riko hannunsa suka shige ciki. Belloti tunda ya dawo gida ake ta labarinsa a ƙauye, ana zuwa ganin shi yanda ya goge. Haka Farida ta sha kallo ana cewa Belloti wata 'yar gayu ya auro. Baban Belloti ganin Farida yanda take faranta musu yana son ta sosai. Komai sai ya ce a kawai Farida, haka Belloti sai abin da Farida take so shi take ci. Yana kula da ita. Ganin hakan sai dangin Belloti mata da wasu maza tare da gwaggon suka tsani Farida saboda tunaninsu ta mallake musu yaro. Ita ke cinye masa dukiya bayan ba su san tuni kuɗin Belloti ya kare ba, kuɗin da Uche ya ba su da Manal. Shi Farida take bayarwa yana musu cefane da komai, kuma da su 'yan gidan ake cin komai tunda tukunyar gida suke karɓa abinci. Masu wasa Farida tun abin bai dame ta ba har ya fara damunta. Komai sai su zo su ce Belloti ya siya musu. Sai da ɗan kuɗin ya ƙare kan ba su da ko sisi, ga Hajiya tana ta bugo waya ba ta da ko sisi a taimaka mata. Belloti sai cikin abokansa na birni yawa waya ya roke su da su turo masa ko da 5,000 ce a akawun ɗin Hajiya. Nan take wani ya tura kuɗin, shikenan aka huta. Gwaggo da kannan Belloti sai suka daina aiki ko ɗaya, ga baki ɗaya Farida suka tura wa aikin gidan. Da sassafe har koko ita take damawa, haka shara da wanke-wanke da girki duk ita take yi. Sai idan Belloti yana gidan zai taya ta su yi, ko wata rana ya hana ta yi. Ana haka masara da dawa suka kare aka kawai sai dai su daka da kansa a turmi. Farida sussuka ta samu da sassafe bayan ta gama duk wani aikin gida tana dan huta. Belloti yana ɗakin suna hira. Gwaggo ce ta shigo ta ce, "To isasshiya, ke ga 'yar birni ko ga mai iya kula da miji, shi kaɗai kika iya, to ki fito a yi sussuka da ke." Belloti ya ce, "Haba gwaggo, wanda abin da take muku ba kwa gani, duk kun jawo ta yi duhu ta rame, ba ta da hutu, har wanki da guga take muku fa. Babba ne kawai ke ƙaunar ta a gidan nan. Dan ta zo ta gaisar da ku kawai sai ku mai da ita haka, bai kamata ba fa." Gwaggo da bala'i ta ce, "Rufe mun baki, idan kai ta shanye ka to mu bata shanye mu ba. Gabaki ɗaya ka tare gindinta sannan in zauna in girka tana zaune gan miya da ita, me amfanin surka? Mu a nan surka hutawa take. Kai ai ka sani in dai dan mu ya aure dole babar miji da yan uwansu su huta." Farida ta gaji sosai, kullum aiki kamar jaka, ba ta da hutu. Gashi bata saba ba. Abin duk sai ya dame ta, ga masifa da hantara kullum. Kannan Belloti su yi mata masifa, su yi mata rashin kunya. Amma duk masifa da rashin kunyar Farida, saboda tana son Belloti, mata so ran shi ya ɓaci sai ta hakura. Duk wani cin kashi haka ake mata shi a gidan, ba ta iya magana bare ta rama. Saboda duk wanda ya shafi Belloti ƙaunarsa take yi a duniyan nan. Belloti kamar yayi kuka yana kallon Farida ta fita, aka zuba mata surfan gero a turmi. Aka ce ta surfa kunu za a yi, kuma kunun ma na daka. Farida ta ɗauki jibgegiyar tabarya ta fara surfe da kyau. Gwaggo da Bala'i ta ce, "Idan zaki saki jiki ma ki yi aiki ki yi, nan ƙauye ce da lafiyar mu muke ci." Farida ta fara surfe ta barke da kuka, hannunta Ya hannunta ya fara kanta. Kannan Belloti suna taɓe baki suna dariya. Hakan ya sa Belloti ya je kan babban shi ƙara, aikowa su gwaggo sun sha faɗa. Amma ba su ji ba ko a jikin, suka ci gaba da ƙuntata Farida. Hakan ya sa Belloti ya matsa shanunsa zai sayar da gonarsa, zai je ya ƙara jari a birni. Saboda ban san Belloti bai da ko sisi a ƙasa ba. Tunaninsu kuɗi ne da shi Farida ke karɓewa. Babba ya ce san Belloti bai isa ya sayar da ko tsinke ba. Wasa-wasa Farida ta kwashe sati 3 a ƙauye, duk da tana shafa mai mai kyau. Bata wani ɗauki haske ba saboda wahala da cima mara kyau. Ko shayi idan za ta sha sai dai Belloti ya siyo mata a ɓoye. Saboda kayan shayin da ya siyo mata a birni 'yan gidan sun daka musu wawa ba komai. Wahala ta yi wa Farida yawa. Idan tana so ta rage damuwa sai ta tafi wajen Annata, a can take cin mai daɗi. Ganin haka ya sa Gwaggo ta fara bala'i, ta hana ta fita ko ina a garin. Tunanin duniya ya yi wa Farida yawa. Ta zauna ta yi kuka, ta ci kuka ba zai ƙirgu ba. Da na sani da nadama ta lulluɓe ta, kullum sai ta tuna samarinta na birni da ta wulaƙanta su da kuma halinta na banza da ta dinga yi da iyayenta da ba ta yi wa biyayya. Gashi yanzu tana yi wa wasu biyayya dole wacce ba sannu babu nagode. Nadama ta zo wa Farida musamman da ta ji Rumaisa Fahad za ta aura su cale UK. Gashi kurama ashe wannan da ta wulaƙanta kwastam ne bata sani ba. Ga ta a nan a ƙauye soyayyar wani tana wahalar da ita. Duk soyayya ce ta ja mata. Ta haƙura da halin da take ciki na kuntatawa. Ɗaki Farida ta koma ta fashe da kuka. A haka Belloti ya zo ya iske ta, tausayinta ya kama shi. Ya ce me ya faru? Farida tana shashsheka ta ce don Allah ka maida ni gidanmu please, ko mu faɗa mana halin da muke ciki, ko sa ka mana agaji mu bar ƙauyen nan. Wallahi na tabbata har gida za su ba mu. Ko a faɗa malam ko yaya Yazid. Ka ɗauke ni daga garin nan. Tana ta sharɓar kuka tana wani irin nishi na wahala take maganar. Belloti bai ji daɗin hakan ba baki ɗaya, gashi har sun kwashe kusan wata ɗaya. Hawayenta ya goge mata ya ce insha Allah ba za mu sake sati ba a garin nan. Ko da kuɗi ko babu. Haka Belloti ya nemi Lawai suka yi shawara kawai a sayar da gona a ɓoye, a bar shanun. Ai kuwa babba bai sani ba suka sayar. Belloti ya haɗa 250,000 cas a akawun ɗinsa. Sai bayan ya siyar sannan ya sanarwa babbansa. Babba ya dinga faɗa. Ya ce tun da ka sayar mene sai ku tafi ka ƙara jarin, Allah ya sanya albarka. Su gwaggo suka dinga baƙin ciki Belloti wai ba zai tafi ba sai dai ya zauna ga baki ɗaya a garin. Belloti kuwa suka haɗa nasu ya nasu. Ranar Farida Allah sarki saboda murna ko bacci ba ta yi ba. Na asuba tana yin sallah ta wanka ta shirya, sannan ta tashi mijin nata da yake kwasar bacci. Shi ma haka ya sallah ya shirya. Lawai da wuri ya kira musu mai gwab ɗin da suka saita da shi zai kai su. Suka tattara kayan su kaf suka yi musu sallama. Gwaggo sai cika take tana batsewa. Lawai a sirri ya ce ga namba ɗin mai gidan da zai ba ku hayar, yana jiran ku. Ya ce ba a state ɗin nan yake ba saboda ku ya zo. Bello ya karɓa sai Kano ta Dabo suka dawo, yana kiran mai gidan ya ba su adres ɗin gidan da suka kama hayar, wanda Lawai ne ya musu hanyarsa. Suna zuwa Alhajin yana rantsatsiyar motarsa yana jiran su. Ba zai iya ba da gidansa ba sai ya san waye mai zaman, kar a ba samari su dinga kawo mishi mata karuwar gida. Su Farida suka fito suna kallon gidan. Sabo madaidaici har da gate ya sha tiles ko ina. Alhajin ne ya fito, karar Farida ta ga Alhaji Kasim saurayinta wanda ta mare shi a ƙofar gidansa har tana kiran motarsa da gwangwani. Ya yi mamakin ganin Farida, ya ce Allah mai iko. Alhaji Kasim ya ce Farida ke ce wai? Farida kunya ta kama ta sai ta koma bayan Belloti ta ɓuya. Belloti ya ce lafiya ana miki magana kina wani ɓuya? Farida gefen mayafin ta kama tana cikuikuya saboda kunya. Ta ce ina yini? Alhaji Kasim ya ce rayuwa kenan. Duk duniya ba wanda ya taɓa kunyata ni, ya mun wulakanci a idon duniya irin ki Farida. Na ji kunyar da ban taɓa ji ba amma ba komai, ni ba zan miki haka ba. Hannu ya ba Belloti suka gaisa ya ce wani aiki kake yi ne? Belloti ya ce da dai ina zama a shagon wani Uche Kiristan ne. Na daina saboda har giya yake siyarwa. Ni kuma na haƙura saboda bana son iyali na su taso suna cin haram. Ina ciyar da su haram babu tsari. Alhaji Kasim ya furta ka burge ni, hakan yayi. Haka ake son musulmi. Yanzu ka yi makaranta? Bello ya ce a'a, Uche da ya dinga koya min karatu da rubutu sanda na fara sanin me nake yi. Ya biya min WAEC na zana.
Ko duba exam ɗin ban yi ba saboda na san ban da kuɗin ɗaukar nauyin kaina. Karatu a ƙasar nan ya zama abin da ya zama, sai kana da kuɗi. Alhaji Kasim ya ce alhamdulillahi tunda ka ɗan iya karatu da rubutu. Zan baka manaja a gidan mai na, idan na ga ƙwazon ka ma zan ƙara maka gidan mai biyu ko uku. Ka dinga kular min da su. Belloti ya dinga murna da godiya. Farida ma sai godiya take yi har da hawayen nadamar ta, ta ce ka yafe min dan Allah. Alhaji Kasim ya dariya ya ce ai ya wuce Farida, ba komai. Ga gidan nan ku zauna kyauta har zuwa lokacin da Allah zai hore muku ku mallaki naku. Belloti ya ce wannan taimakon ya yi yawa, ba komai, dan Allah na yi. Haka suka yi sallama da Alhaji Kasim Bello. Belloti bayan sun shiga gidan ya ce wai me kika yi masa ne? Farida ta ba Belloti labari. Belloti ya ce kin yi shirme, ita rayuwa ba a haka. Gashi yanzu shine zai zama silar cin abincinki. Kwanan nan za mu samu shinkafa available. Farida ta yi dariya ta ce wallahi kuwa har da shinkafa da miya da naman kaza. Ga dafa duka mai yaji, in ji Belloti. Da shayi mai kauri ko har da doya da kwai ma. Ke kwanan nan ma za ki koma a shafa mai ɗan 7,000. Dariya farin ciki Farida ta ce da kuma takalmi coge da jaka. Ga lemuka kala-kala. Insha Allahu yau zan fara yin nafila. Aikin nan da ya faɗa Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce amin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.